Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Allah kawo tishu mana. Yawa shi ne ai an cika da yawa.
An rage shi ne akwai.
Ya ce wannan malam, dangane da karatun satin da ya wuce akan gaisuwar da ake yi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Wacce aka faɗi a karatu, to malam, dangane da ma'aikata wajen ba sa barin mutane su ɗan tsaya, kuma wannan addu'ar za ta ɗauki lokaci, to ya mutum zai yi domin ya taƙaita wajen gaisuwar?
Wannan babban.
Na'am, haka ne, ba a bari a tsawaita tsayuwa, amma wannan dama shine kamar yadda muka gani, ai ba wannan an kawo ne daga maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin manasik ɗinsa. Wannan in an samu dama kenan shine mafi kamalarsa, amma in ba a samu ba, abin da ya zo daga hadisin Abdullahi bin Umar ya wadatar, don shi in ya zo cewa yake: "Assalamu alaika ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatu, assalamu alaika ya Ababakar wa rahmatullahi wa barakatu, assalamu alaika ya abata wa rahmatullahi wa barakatu." Shikenan sai ya wuce. Kamar yanzu din tunda ba a bari a tsaya, in kai wannan ma kawai shikenan ya isa, ka yi sallama din. Amma in ka samu din ka yi tare da salati gare shi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana da kyau, kamar yadda ya zo a cikin manasik ɗin Sheikh islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. In kuma wannan bai samu ba, sallamar dai ake so a yi, akalla in aka je a masa sallama. In ya so in ka fita waje ka iya tsayawa ka yi addu'a, tunda ba sa bari a tsaya nan, ko kuma kana tafiya kana addu'a ka, tunda ba a bari a tsaya ma ko ka fito waje din, kana tafiya sai ka yi addu'a ka. Tunda dama ai abin da yasa ake so a yi tawassuli da wannan ibada domin samun biyan buƙata. Ka zo ka yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen kabarinsa, saboda haka wannan kyakkyawan aiki da ka samu kai tawassuli da shi zuwa ga samun biyan buƙata. To za ka iya addu'a ka kana tafiya. Ba ka gani ana ɗawafi ba ana addu'a ba, kuma tafiya ake yi? Na gani, saboda haka wannan ma kana tafiya kana addu'a. Kuma wato akwai maslaha ce ta sa ake haka. Mu mun zo lokacin da babu wannan taron, mun zo lokacin da zaka zo ka tsaya ka yi sallamar, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki lokaci kana addu'a kai kaɗai lokaci ko da mutane ɗin, amma cikowar ba ta kai irin ta yanzu ba. Amma yanzu in ka kula fa, 24 sa'a kusan wajen haka yake, 24 hours wajen haka yake. Akan ɗan samu wani lokaci wanda yake zai zamanto babu cikowa, akan samu wani lokaci wanda yake babu cikowa, kamar irin abin nan, irin wajen irin 11 ɗin nan kafin sallah azahar, ko kuma bayan an yi sallah azahar ɗin da kamar awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, irin waɗannan lokutan akan ɗan samu lokaci da za a ga mutane ba su ci. Amma ko da wannan lokacin ba a samu, ba lallai a samu a tsaya lokaci mai tsawo ba. To dangane da darajar da ake samu wajen fifikon lada a sallah a haramain, to wannan kawai a farilla. Kamar yadda muka bayyana a cikin karatun na Bukhari cewa wannan falala ta hada da dukkanin salloli na farilla da na nafila, bai tsakaita akan sallar farilla kawai ba, hatta sallar nafila ma ita ma tana da wannan ladan na ana rubanya ta da wannan adadi da aka ambata. Allah ya biya, ya ce Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira, amin. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana masu albarka, amin. Ya Allah ya ji kan hajiya ya jaddada rahama a kabarinta, amin. Allah ya ƙara wa mahaifinka lafiya da imani, amin. Dan Allah malam, ina cikin damuwa, ina buƙatar addu'ar 'yan uwa, dan Allah, Allah ya kawo min mafita, amin. Allah ya kawo maka mafita. Duk sannan ya ce dokta, wallahi mahaifiyata ta yarda da masu buga ƙasa, wai ta ce iliminsu ilimi ne haka, wai da Alƙur'ani yake aikinsa. Na ce mata shirka ne, amma ta ƙi yarda. Na yi iyayina, amma wallahi ta ƙi. Don Allah malam, a wannan majalisin ka fahimtar da ita Ni kuma zan kunna mata ta ji insha Allah. Allah ya ƙara imani da lafiya. Sako daga ɗalibarka. To, wato wannan babu wanda ya san gaibu sai Allah. Babu wanda ya san abin da zai faru nan gaba sai Allah. Waɗanda suke buga ƙasa suna cewar wato da haka za su gano abin da zai faru, ko alheri ne ko ba alheri ba, suna yin abin da yake ba shi da asali a cikin addini. Kuma wanda ya gaskata su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad bari'a mimma unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya zo wajen mai cewar ya san abin da zai faru, wato mai duba ya gaska, wanda yake mai duba ya gaskata shi da abin da kuma yake faɗa, to wannan ya barranta daga abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar, man ata kahinan aw arrafan fasa'alahu an shay'in lan tuqbal minhu salatun 40 laila. Wanda ya zo wajen boka ko kuma mai duba ya tambaye shi, nan ba ma a ce ya gaskata shi ba, ya tambaye shi ma akan wani abu, to ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Sallar kwana 40 da yake yi duk ba lada, babu lada. To wannan hunga ya nuna cewa yana daga kaba'irul dhunub, yana daga cikin manyan zunubai zuwa wajen su. Kuma idan har mutum ya gaskata, to wannan yana cikin haɗari, domin shi ne in har ya gaskata, to wannan ya barranta daga abin da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ya dangana ma wani sanin, ya dangana ma wani sifar rububiyya, sifar da Allah ne kaɗai yake da ita, shine sifar sanin gaibu. Sifar sanin gaibu, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, haka Allah ya ce. Wani rai bai san abin da zai tsororta gobe ba, ba wanda ya san abin da zai same shi gobe, zai aikata a gobe. To wanda ko yake zuwa yake duba yake cewa ai abin da zai faru a lokaci kaza mai kaza ne, to wannan kun ga ya ci karo, ya ambaci, ya yi abin da yake saɓanin abin da ke cikin wannan aya ta Alkur'ani, wanda Allah ne kaɗai ya san wannan, shi kuma ya zo ya yi da'awar kan cewa shi ma ya sani. Saboda haka a bar waɗannan hanyoyi, suna daga cikin waɗansu suna zuwa su ce ai abin da suke ilimi ne, har suna kawowa cewa wai akwai wani annabi wanda yake bugun ƙasa, saboda haka wanda bugun ƙasarsa ya dace, to wannan sai ya zamanto daidai. Wannan ko kaɗan wannan babu asali, kuma wannan fahimta karkatattar fahimta ce. Babu wani wanda yake ya san gaibu. Allah bai bar ilimin gaibu ga wani ba, ko annabi ko mala'ika, ballantana wani bawa daga cikin bayin Allah wanda ba shi da wannan matsayi. Saboda haka a guji wannan hanya. Suna daga cikin abinda wato gurgubin abubuwan jahiliya wanda aka gada ake da su a cikin dukkan al'ummomi, ana samun irin waɗannan, kuma shaidanu ne, hanyoyi ne da shaidan yake kara, wadda a cikinta addu'a ce kawai da fawwala ma Allah. Idan da akwai yadda za a san abu alheri ne ko ba alheri ba ne a yanke, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, amma sai ya koya masa habbai istikhara kamar yadda yake koya musu Fatiha. Haka Jabir ya ce ya koya mana istikhara a cikin al'amuranmu kamar yadda yake koya mana karatun Fatiha, kamar yadda yake karanta mana, yake koya mana karatun sura ta Alkur'ani. To wanda ya nuna cewar istikharar da ake nufi shine fawwala ma Allah, ba wai sanin gaibu ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin, da ilimi mai yawa da albarka, amin. Don Allah akwai wata baiwar Allah da ta haɗu da haɗarin a daidaita sahu har ta kare a ƙafa, amma har ta ƙarfe, har ta kare a ƙafar dama har waje uku. Muna roƙon malam ya yi jagora a yi mata addu'a. To Allah maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya, Allah ya inganta mata lafiya. Sannan masu ababen hawa da suke rage wa mutane hanya saboda ba a samun abin hawa, in ma an samu abin hawan ya yi tsada, kafin a daidaita yayin.
To Allah ya sare, amma wato ba za a ce wannan yana da nasa abun nan ɗin. Saboda yanzu irin yanda yanayin al'umma yake, wanda dai ka sani kamar ɗan unguwarku wanda kasancewar unguwarku ɗaya hanyar ku ɗaya, ka san shi ka rage masa hanya. Amma wanda baka san shi ba, to nan ba za a ce ya lizince ka ba. In kai Allah ta'ala ya ce khudhu hidrakum, ku yi wato ku nemi ku yi tanadin tsara kanku. Sai wanda kasancewar ka aminta da shi tukuna babu laifi. Saboda yanda abin nan a wato hanyoyi daban-daban na sharri, Allah ya kare mu ya tsare mu. Alaikum salam. Na'am.
Shi wanda ya je wurin mai duba, zuwa ya kawai bai ce komai ba, kawai ko a tafi da shi rakiya ko a washi ne bai tambaye shi ba, bai wannan ba. Shi kuma ya matsayin sa ma?
Shine ai ba za a karɓar sallar kwana 40.
Ai bai tambaya ba. Bai tambaya ba, bai ce da shi komai ba.
To me kai shi wajensa?
Misali ko wani ya ɗauke shi, shi bai sani ba. Ya raka wani.
Ne sai ya tuba ga Allah. Na'am. Wane? Eh. Wace ce murjajana? To.
Malam, akwai wani aminu a hannun kidnappers, an ba su miliyan 18, sun ce sai an ba su miliyan 20.
Allah ya kubutar da shi.
Amin ya rabu.
Kubutar da shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka wadda kake karɓan addu'a bayinka. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka ba mu biyan buƙata. Allah akwai ƴan uwanmu wanda suka nemi mu musu addu'a, Allah ka biya musu buƙatunsu. Marasa lafiyar mu akwai ma na'ibi Malam Aminu ba su da ba shi da lafiya, da sauran waɗanda ba su da lafiya suka nemi mu musu addu'a, Allah ka inganta mana lafiya. Allah ka yaye mana dukkan cuta. Akwai wanda za a yi ma matarsa CS yanzu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta haihu lafiya. Allah kuma ya inganta mata lafiya. Sauran waɗanda duk suke da matsala, akwai ɗan uwanmu wa mai gadin makwabcinmu wanda aka yi masa aiki a wuya, muna roƙonka Allah ka inganta masa lafiya. Allah dukkan marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda akwai ɗan uwa wanda aka yi kidnapping ɗinsa, muna roƙonka Allah ka kuɓutar da shi. Allah dukkan wannan masifa ta kidnapping da muke fama da ita, Allah ka yaye mana ita. Allah ka yi mana maganinta. Allah ka yi mana maganin rashin aminci da muke fama da shi, musamman abin da ake fama da shi a jihar Katsina da Zamfara da Sokoto. Allah ka amintar da bayinka. Allah ka amintar da bayinka. Allah ka karɓi tubanmu. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah abubuwan da muka aikata na abubuwan da muka aikata waɗanda waɗannan musibu suke saukowa saboda miyagun ayyukan da muka aikata, Allah ka yafe mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana, ka yaye wannan masifa daga gare mu. Allah ka yaye wannan masifa daga gare mu. Allah ka ji kanmu, ka yaye wannan bala'i ya arhamar rahimin. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت، ولا هادي لمن أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يزول ولا يحول. اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف، اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف والنعيم يوم العيلة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.